Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyambarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu, alkadarin ka guda yake.
In ma ban da kaddara, in ma ban da namiji, me namiji zai gani ana har ma ya auro ki? Ni ban gani ba.
Ina ko za a aure ni tunda an auro ki? Ga ki yar autar mata wacce daga ke an gama aure. Da ba san asalin belbela ba da ya ce daga Madina yake.
Au, rashin kunyan ki rashin kunyan naki har ya kai ya kawo? Rashin kunya har ya kai ya kawo ni zaki harare ni? Babu matsala, na kula din an baki fuska ne a cikin gidan nan. Har kika samu dama kika baje kafa kike shure-shure. To amma zaki gane.
Ƙwarai kuwa, na zame maki ciwon ido ba yadda kika iya da ni.
To bari in gaya miki, zaki gane babu komai a cikin shayi face ruwa. Kuma sai kin gani da idan ki ina nan da ke.
Babu abin da zan gani sai alkhairi, aniyanki kuwa har cikin ɗaki ke za ki gani.
Haka kika ce?
Haka na ce.
To mu zuba ido mu gani. Mu zuba.
Jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kun san ba da haƙuri. Yanzu shi kenan a garin nan ba mu da yanci. Mutum ɗaya tak ibadar Allah ma sai wani ya zo. Malam Zalimu, sallah fa jama'a.
Aka rama
A ce sai ya zo.
Abin da ya daɗe yana damuna kenan. Wai a ce wai dole wai sai an jira wannan bawan Allah. Ni ban taɓa ganin limamin da ba shi da na'ibi babban da malam. Ka duba da bawan Allah nan, kakansa malami ne, babansa malami ne, shi kansa malami ne, amma saboda gudun bacin ran wani kawai sai a ce ba za a naɗa wanda zai yi sallah ba.
Wannan ka faɗi gaskiya. Abin da duk ya damu jama'a Ya kamata a fito a yi magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Matsayin dai abin bai saba al'ada ba ko shari'a.
Gaskiya ne.
Ya kamata a fito a yi magana.
To mu dan haka daga yau mun daina jiran Malam Zalimu. Malam Gwani Dan Garba kawai ya tashi ya yi mana sallah.
Shikenan. Shikenan.
Bismillah, bismillah,
Bismillah.
Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هذا كفر.
Sau sau. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannu babban liman, sannu. A sannu babban liman. Kai ne a karambani ko? To yau wannan uwar karambanin zan masa abin da zai zama ishara a kansa. A gare shi. Zai zama masa ishara. Daga yau in kwana zan ban zo masallaci ba, na ga wanda zai ja sallah. Rike miki, riƙe miki.
Liman ya zama akuya. Liman ya zama akuya.
Liman haka ka zama?
Liman ya zama akuya fa jama'a kuna gani.
Liman. Liman.
Liman ya zama akuya.
Daga yau wani ban zo ba wani ya sake zuwa ya ja sallah. Na makara wani ya sake zuwa ya jagoranci sallah.
Liman.
Liman ne ya zama haka yanzu?
Ko gafa ka ci gashi nan. Shaura ku.
Eh? A
ba kun yi sallah ba?
A sake wata sallah, sake wata sallah. Ja mu fika, ja mu fika.
Dama muna shakku.
Ai kun yi sallah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sannu malam.
Sannu hajiya.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya.
Me yake tafe da ke ma hajiya?
Eh gaskiya malam, labarin ka aka bani. Shine nace gaskiya kamata in zo ka taimake ni.
Taimako kamar wani iri?
Wallahi malam, wata kishiya ta ce ta addabe ni a gida. To abin da nake so a mata, ni ina so a haukatar da ita kuma ta bar gidan har abada.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Ai wannan aiki ne na marasa imani. Me zai hana ki zauna da ke da ita a cikin gidan ku zauna ku nemi sulhu? Eh? Ai bai kamata ba irin wannan. Eh? Ya kamata ki wannan. Yanzu ke misali yanzu kina so a haukatar da ke? Ko a haukatar da wani naki?
Gaskiya malam, ba zan so a haukatar da ni ko a haukatar da wani nawa ba.
To bai kamata ki wannan ba. Kin gane ko? Yanzu zan baki shawara. Ki je ki zauna da ke da ita ku nemi sulhu. Kin gane?
To malam, na gode da wannan wa'azi naka. Zan tafi amma zan je in shawara.
To na gode. Ni ko zan taimaka miki da addu'a. A je a zauna lafiya.
To sai an jima.
To sauka lafiya.
Ƙawata. Kin dai ji yanda muka yi da malamin da na je wajensa.
Kar ki damu ƙawata. Ko da shi wannan malamin baya aikin mugunta, amu dole mu yi shi. Ai mugunta ko ta halin ƙaƙa dole mu. Me aka yi wata aba kishiya? Ko a lahira ma abin gudu ce, balantana ma duniya? Tabɗijan.
To ni yanzu ƙawata, abin da nake so da ke yanzu, ya za a yi? Me kika ga za a yi? Wani mataki za mu ɗauka?
Ki sha kurumin ki kawai. Zan miki kwatance wani malami da ke kusa da mu nan, sunan shi Malam Zalimu. Shi wallahi yanzu yake aiki kamar bakin wuka. Duk abin da kike so zai miki, ko da kisa kisa da kika san kisa zai miki, amma matsalan shi fa guda ɗaya ne. Ya ji dumus a hannun shi, in kika ba shi kuɗi ba abin da ba zai miki ba.
Shi yasa nake jin daɗin zama da ke. Duk wani maganin da zai warkar mutum ciwon sa kina da shi, kin san hanya. Kin san abin da nake so da ke? Wallahi ni babu ma abin da ya gama bata min raina. Da na je gurin wani mutum Shine yanzu ya gama kashe min jikina gaba ɗaya, jikina ya sanyi. Amma yanzu abin da nake so da ke ba ma batun kwatance ba, ban san batun kwatance. Zan nemi lokaci idan na shirya sai in same ki sai mu je. Kin gani bai taɓa gani na, bai san ni ba, wataƙila ba zai mu abin da ya kamata ba. Amma idan ya ganki na san dole ya biya mu buƙata tunda hannunki ne shi, kin san shi.
Tabbas.
Ikon Allah. Shi kuma haka Allah ya bashi baiwan iya aiki?
Wallahi haka ne. Duk abin da kike so.
Ai malam, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Domin aiki da aka yi, aiki da ya buƙata ta biya.
To yayi.
Don wannan abokin aikin nawa an kore shi. Yanzu ma haka ni ne akan kujera.
To ai yayi. Yayi, ai mu ba mu taɓa yin abu bai yi ba. Haka Allah yi mu, duk abin da muka yi shi yayi. Allah ya yi shi. Duk abin da muka yi shi ne Allah ya yi shi, shi ne yasa ka ga an daɗe ana buga da mu.
Ikon Allah.
Kuma mu ma yanzu ma ba mu san iya ƙarshen mu ba sai illa ma sha'a. To haka zalika za a yi ta tafiya da mu.
Haka ne. To malam, akwai buƙata.
Wace buƙata kuma kake buƙata yanzu kuma?
A duniya ba abin da nake da sha'awa wato illa wata kujera ƙwaya ɗaya tak da ta rage min, ita ce a gabana. Kullum fata na in ganna akan wannan kujerar. To amma malam, matsalar sai dai gashi an mun canjin wajen aiki.
To ai wannan duk mai sauƙi ne. Ka san sai dai akwai sharaɗi. Ka san mu idan mu za a rinka kulawa da mu. To yin wannan duk mai sauƙi ne.
Ai shi yasa na zo yanzu nake sanar da kai malam buƙata ta.
Eh, shi ne magana.
Abin nufi dai malam, abin da ake mana mu ma mu tabbatar da mun san ana yi.
Yawwa, yawwa.
Wannan ai mai sauƙi ne alagata.
Magana kenan.
Alagata malam.
Eh to.
To sai dai haƙuri ba kaɗan ne.
Wannan duk mai sauƙi ne. Sha maka Allahu. Duk wannan ai mai sauƙi ne. Ita wannan kujera inda har ana son ta. To akwai sharaɗi wanda nake so ka taimaka min nima don in cimma burina aikin ya kai gaci. Da baya za ka rinka tafiya.
Na
Da baya za ka rinka tafiya.
Malam, ribas kamar wata mota?
A'a. Ita duniya in ana neman ta ai sai an wahala. Da baya za ka rinka tafiya. Saboda haka shi miki in kana biya masa baya to sai fa ma abin da ya ga dama. Amma da zaran kana kallon sa to ba shi da dama yi. In nan za ka yi to ka juya bayan ka nan. Bayan ka dai koma shi ne gaban ka.
To shikenan. To za mu yi ƙoƙari in Allah ya.
Ai daga yanzu za ka fara wannan abun. Ai mun sha yanzu magani yanzu ne.
Yanzu ma?
Eh.
To alhamdulillah.
Eh malam, wacce da kake gani ƙawata ce kuma 'yar uwata ce, haka muke kud da kud. To abin da ke tafe da mu, kishiyarta ce take nema ta hallaka ta, ta fitine ta, ta dame ta a cikin gidan. Shi yasa na rako ta gurinka domin mu san mafita. Ka san an ce rama cuta ga macuci ibada ne.
Wannan daidai ne.
Kuma ka kashe makashinka kafin ya kashe ka. Shi ne muka zo gurinka san abin da
To, yanzu ya kuke so a yi mata tukuna?
Abin da nake so, ta fita ta bar gidan kamar yadda ta fita ta bar cikin uwarta. Kuma idan har za ta fita ta bar gidan, to ta fita ta bar gidan ba a cikin hayyacinta ba, saboda ba ta da hankalin da sake dawowa cikin gidan.
To, mu wannan aikin mu yanzu mu haukata mutum ko mu batar da mutum, ai shan ruwa ma mu ya fi shi wahala mu.
Ruwa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma mu abin buƙatar mu inda za a saki kayan aiki, to mu za mu saki aiki.
Ai malam, wannan in kayan aiki ne, idan kuɗi ne, ba matsalan ƙawata wace ba, za ta baka.
To dai da wannan. To, aje nan. To.
An gama.
Eh?
Eh.
Yanzu za ta fita? Har abada ba ta dawo ba.
Haba, haba, haba. Ko gidan babanta ne ai ta bar shi kenan.
Godiya miki.
Balle ba gidan ubanta ba ne, miji ne.
To.
Godiya miki.
To kenan.
Ga burin ki zai cika, dama na ga miki aikin shi ba wasa a ciki.
A'a, mu ai wannan aikin ai mai sauƙi ne.
Ai na yadda da aikin ka, shi yasa na kawo ta. Dama labari nake bata, tana ganin kamar bata yadda ba, shi yasa na kawo ta gurin ka. Za ta tabbatar da idanta. Allah kawai ba mu ikon.
Amin. Shikenan. Eh, ku je sai bayan kwana 2.
Eh, to ba matsala idan duk yanda ya yiwu, tunda ne na ga waje ko da bata rako ni ba ma na iya dawowa in tana da aikin.
To ba matsala.
Eh.
Ai mu nan ba ma barin nan, ko gida ba ma shiga muna nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai, waye baka dama yin sallar gawa? Waye baka dama? Kai!
Ka kiyayan tsohon gardi ne ni da kake gani, ba ƙaramin takadari ba ne. Za ka ɗauki kanka ka mayar ko kuma sai an yi sallar gawa biyu yanzu. Mutumin banza, mutumin wofi, tsohon ɗan tsubbu.
Ke! Bari in gani, to har yanzu baki shiga hankalinki a cikin gidan nan ba? Na lura har yanzu baki shiga ceceyenki ba. Na lura har yanzu kina da rawan kai a cikin gidan nan. To ki fita daga ido na.
Ba zan shiga taitayin nawa ba. Na ce ba zan shiga taitayin nawa ba Saude. In ban da tsabar masifa, ya za ki zo ki tsaya min aka? Kina min masifa, me na tsare maki da kullum za ki ringa girka min salalan tsiya?
Ko kin ɗauka ban san abin da kike yi ba ne? Duk abin da kike a cikin gidan na sani. Ranan girkin ki kullum sai kin je kin ɗiba girki fiye da yadda nake ɗibawa. Ko kin mayar ni wawuya ce wanda ba na kula da abin da al'umma suke yi.
To daɗin abin da ba sayarwa nake yi ba, kuma ba gidan tsofaffi nake kaiwa ba, nan gidan nake dafawa a ci.
Wato har da shari zaki mun? Wato ni ce nake ɗiba abinci nake tafiya gidan iyayena, yau sai kin gaya mun. Wallahi sai rayuwarki ta shiga uku, sai kin faɗa mun inda nake ɗiba nake kai gidan iyayena. Sai kin faɗa mun, sai kin faɗa mun, sai kin faɗa mun. Sai kin faɗa mun inda nake zuwa nake ɗiba nake kai gidan iyayena. Sai kin faɗa mun, sai kin faɗa mun. Sai na jefa rayuwarki cikin wahala.
Kai, ku ji ni mana.
Ya za ta ce mun ni barauniya?
Menene haka ne? Me yake damun ku ne kullum kullum kuna cikin hayaniya ne? Eh? Sai ka ce ba mutane aji ba, ka ce karnuka? Kowace tafi ɗakin ta. Kuma wallahi in ba haka ba za ku fuskanci gagarumin ɓacin rai kamar da ku ne ku ɓata mun rai. Haba! Menene haka? Koma ɗakin ki. Ha! Subhanallah, wannan wace irin masifa ce wannan ne? Ha!
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam.
Malam, magana nake baka min shiru.
To me kake son ce ma?
Yanzu malam, saboda Allah, ku ne manya a garin nan, kuma da ku ake so na bayi koyi. Amma a ce malam har da kai ake cin iyakar gona?
Tafi da hankalinka kake gama wannan maganar? Ni kake da wannan maganar?
Da hankali na sarai.
Ka san waye ni? Ka manta waye ni? To gona wa na ci?
Gona ta kaci. Don tun daga nan har zuwa can duk a cikin gona ta take. Yanzu malam, ka manta da hukunci kuma azaba da Allah ya tanadarwa mutanen da suke cin iyakar gona da filayen jama'a. Ka tuna a ranar gobe kiyama Allah zai azabtar da mutum, kuma sai Allah ya tambayi mutum tun daga ƙasa ta farko har ƙasa ta bakwai. Haba malam.
Na fi ban san ka koma wa'azi ba. Ba san ka shiga wa'azi ba sai yau.
Amma kuma ta zo ƙarshe. Daga yau ka tako gonan nan ba dai kai ba, dai a baka labarin gona, amma ba dai kai ka sake tako ta ba.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
To Malam Nafi, mu za mu tafi. Allah ya kare sauƙi. Allah ya rufa asiri. Allah ya saka.
Mai gida, ashe har sun tafi.
Sun tafi, Habiba.
Mai gida, wannan abu naka ya fara damina. Sabida anya ko ba iskokai bane ko kuma jifa na magauta. Ka san fa wasu mutanen baka damu da su ba, amma su sun damu da kai.
Ni dai na san mun yi wata sa'insa da Malam Zalimu a wani lokaci.
Tabbas na san akwai wani magana a kasu dama. Ka san fa shi Malam Zalimu mutum ne mara imani, kuma kashe mutum a wajensa ba wani abu bane. Ya ci a ce mu tashi tsaye akan abin da ya yi maka.
Rabu da shi, Habiba. Malam Zalimu ba shi kaɗai ne ya san ilimi na tsibba ba. Ni dai abin da nake so da ke, ki dinga kai ni sauro ina zama. Da sannu zan warke, da sannu kuma na ɗaure zai samu sake.
To mai gida, duk da dai ban gane kan maganan da ka faɗa ko ban gane manufarka ba, amma an dinga kai ka sauran tunda haka ka ce.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin, Allah ya baka lafiya.
Ba ni ruwan nan na sha.
Jamu, Jamu, sanin me kake yi?
Lalladi kenan. Hala baka ji abin da ya faru da Nafi bane.
Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Na ji an ce Nafi ko tashi baya iya.
Ni irin wannan rayuwar ta Malam Zalimu tana bani mamaki. Baka da wani tunani sai dai cin zarafin mutane. Shi ba a tsoron yadda rayuwarsa za ta kasance ƙarshe ku.
A to, duniya ce, an yi su Ƙaruna su Hamana, duk sun zo sun wuce.
Har su Fir'auna masu lamaru da ai baka faɗe su ba. Ai wannan mutumin da kake gani gobara ce da kogi, maganin ta sai dai Allah.
Allah ya mana maganin sa. Tashi Jamu, ka raka ni gidan Malam Sallo, yau sadakar bakwai.
Haka fargar da ni yau ne bakwai ko? A bismillah, bismillah.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Kai jama'a, wannan ai mulkin mallaka ne. Mutane suna da harkokinsu a zuwa a sallame su. Wannan wani irin mulkin mallaka ne ake mana?
Eh, wannan ba laifin kowa bane, laifinmu ne.
Gaskiya ne baba, haka ne baba.
Saboda mu 'yan gari mu muka kasa haɗa kanmu. Da za mu haɗa kanmu to da yanzu an cire wannan zalumin malami daga cikin mulkin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da gaskiyar ka.
Ba mu kaɗai ba.
To.
Laifi ga baki ɗaya mai gari ne, shi ne fa hukuma. Zai je a yi kuma shi a bari.
Gaskiya.
Ya ma ya shigo ciki. Nasa ma ya fi yawa.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ka faɗa, amma komai da lokacinsa. Komai na da lokaci. Mu yi haƙuri.
Yanzu haka za a yi mana. Mulkin mallaka.
In halak ya ki ambato aka raba kallon. Allah ya taimake ka, kaga dan halak.
Ba a saka ba a hana ka. Ruwan ka lafiya.
Sai lokacin da na yi ra'ayi, sai lokacin da na ga dama za a da suna ko a ɗaura aure. Kuma ba wanda ya sai ni. Kuma da mai ja a cikin ƙungiya magana.
Babu mai. Babu.
Allah ya taimake ka.
Ba a hada. Akwai mai magana ne?
Inda mai ja ji. Ba mai ja. Ayi addu'a.
Salatu annabi. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Malam.
Amin. Amin.
Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu, na ce Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu. Malam zalimu, Malam zalimu, na ce Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu, na ce Malam zalimu, Malam zalimu, Malam zalimu.
Na fi ana na dunkule?
Eh, ina nan.
Eh, ai haka ya kyau. Gobe ma sai ka sake wani tsageranci akan ya ci iyakar gona.
Wai malam, a zatanka zan fasa abin da nake yi ne? Gaskiya dole ne a faɗe ta. Ko taimaka daɗi ko kar taimaka daɗi.
Wannan haka yake, babu abin da za ka fasa, sai dai gewan gona ne, sai dai a je a gewaye a zuwa baka labari.
Gonan ma da sannu za a ci gaba da zuwa gewayenta. Abin da nake jira kawai lokaci.
Yaushe za a je?
Lokacin da sauƙi ya samu.
Na biyu, ai sai dai ka jira, a jira lokaci, amma tashi kai ba za ka tashi ba. Gaba ɗaya ba za ka tashi ba. Sai dai ka jira lokacinka.
Malam Zalimu, zan ci gaba da jiran lokaci, amma kai ma ka jira naka lokacin, dan nan ba da daɗewa ba za ga tsallan baɗakenka.
Kai yaro, in takamar ka sama ko wani a tafai kwana, kuma mu nan da kake gani mun ci dubu sai ceto. Fitowar uwa uwa ce a zauna da mu dan dole. Zai. Ko aiki yayi kyau. Dan kin san mu in muka yi aiki kamar yankan wuƙa ne.
To malam, muna nan dai muna ta zuba ido har yanzu. Saboda ƙara rashin mutuncinta, ƙara harhawa yake. Rashin mutuncinta baya baya sai gaba yake yi. Ni yanzu abin da yake damina kullum ba abin da take illa ta kuza min bakin ciki da takaici a zuciyata. Kullum abin da nake fama da shi a cikin gidan nan kuma na rasa yadda zan yi da ita.
Kuma abin da nace ki duk kin yi shi?
Abin da kace in yi haka na yi. Na tabbata ni ban samu matsala ba, yadda kace ne hakan na yi.
To ai in ta san wata ai bata san wata ba. Ai maganin biri karan maguza. Mu muka bullo nan muka ga an bullo mana to sai mu canza hanya. Haka muke. Ke mu ma an rufe nan, an rufe nan, an rufe nan sai mu duro mutum. Haka muke yi. Abin da ya fi a raba ta da duniya kawai.
Yawwa, wannan shine daidai da maganinta.
Idan muka baki aiki, in muka yi wannan aikin zan ɗauko miki shi, in kika je kika yi shi, in da kin yi shi to za ta bar duniya, in kuma bata bar duniya ba ke za ki bar duniya, ke za ki mutu. Kin amince?
Eh, na amince. Ni kawai goma a kashe yar banza, kowa idan ta mutu kaga kowa ya huta.
Da ki dai duk wannan abin ko a raba ta da duniya, in kuma bata tafi ba ke za ki tafi.
Ni na yadda, kaga ko idan ta mutu kaga kowa zai huta, ni ta ishe ni.
Da dai yawun ki dai ko?
Eh.
Allah la ilaha illallah.
Kai kai kai, akwai ban matsala fa. Malam ya ce idan aka yi aikin nan, idan bata mutu ba, ni zan mutu. In Har ku aka samu matsala bata mutu ba, ni in mutu? Gaskiya wannan aikin akwai sake ni anya zan iya kuwa? Da ya ce ita da ta mutu ni ba zan mutu ba. Eh.
Malam, ka manta da hukunci kuma azaba da Allah ya tanadarwa mutanen da suke cin iyakar gona da filayen jama'a. Ka tuna a ranar gobe kiyama Allah zai azabtar da mutum, kuma sai Allah ya tambayi mutum tun daga ƙasa ta farko har ƙasa ta bakwai. Haba malam.
Na fi ban san ka koma wa'azi ba. Ba san ka shiga wa'azi ba sai yau, amma kuma ta zo ƙarshe. Daga yau ka tako gonan nan ba dai kai ba, dai a baka labarin gona.
Ka fito ne? Wai kai da mijinka ba za ka mai magana ya amsa ba don masifa.
Malam! Wayo! La ilaha illallah Muhammad. Malam ya zama biri jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara malam! Malam ya zama biri.
Lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me yake faruwa?
Malam ya zama biri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamo, jamo!
Wani irin biri?
Jamo! Jamo!
Wani irin biri kuma?
Malam ya zama
Me ya faru ne? Me ya faru? Me ya faru ne?
Malam ya zama biri kale.
Ka san me za a yi? Mu je mu kira Nasiru mai kama maciji.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Ni kuma wallahi sai kin fito min da mijina. Ke kika tsibbi kika zama da shi biri a gidan nan. Daga shigowa ki wallahi ki shiga ki fito min da mijina. Wallahi sai kin fito min da mijina.
Wallahi ba ni bace. Wallahi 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 ba ni bace. Wallahi ba ni bace.
Wannan magana duk ba yi shiru.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Wallahi sai kin fito
Ku zo mu je, ku zo mu je.
La ilaha
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je, mu je. Wannan abu duk
Wallahi sai kin fito min da mijina. Wallahi mu je gurin mai gari sai kin fito min da mijina wallahi.
Allah ya tona asiri. Wallahi Allah ya tona asiri. Jeki. Mu je ga hanyar nan, mu je, mu je. Allah ya taimake ka. Kaga abin da ya faru. Shi yasa muka ce bara mu zo wajenka da wuri don mu sanar.
Yanzu wannan malam zalimi ne?
Shine a ƙaramin.
Babbar magana.
Malam Zalimu.
To ai wannan maganar ba za ta yiwu a nan ba.
Saboda haka ku ukun ku tashi mu shiga cikin gida domin a yi maganar a can. Tashi mu.
To mu kuma an sallame mu.
Eh, ku kwaje na neme ku daga baya. Ya aka yi haka ta faru?
Ni dai gaskiya na zo wajen malam. Ina zuwa akan taimako da nake nema. Na mishi bayani sai ya ce bari je ɗauko min maganin taimako. Ya ce ya fito ya ɗauko min magani, sai na ji an kwala ihu kafin na farka in fita. Ina fitowa kawai sai aka ce wai malam ya zama biri.
Ke? To wai ne ma?
Dakata. Ai bayani take. Kuma muna sauraron ta.
Malam Zalimu.
Na saba zuwa wurinsa, amma wannan shine karo na biyu da na zo wajensa.
A kika ce kin saba zuwa gurinsa neman taimako. To ya aka yi ka san shi?
Ni ban san shi ba. Wata ƙawata ce ta haɗa ni da shi.
To ita ƙawar taki ya aka yi ta san shi?
Ban san inda ta san shi ba.
To abin da nake so da ke, kin ga yanzu a nan ba duka, ba zagi, ba wata bakar magana. Ki fito ki gaya mana gaskiyar al'amari, domin idan magana ta yi nisa, me ya kin ga mijinki ma bai sani ba kika fito. To idan fa magana ta yi nisa ba za ta yi a nan ba, sai in miƙa ku ga hukuma domin su can su bincike. Kin ga abu ya ɓaci.
Wayo Allah na shiga uku, na mutu na lalace. Da Allah dan Annabi ku rufa min asiri.
Yallaɓai, ai a yanzu ana iya ba da kuɗi mutum ya zama kowace irin halitta ake so. Wani irin tsafi ne ba a yi da kuɗi? Ba abin da ba za a iya yi da kuɗi ba.
A'a, ai ko wancan zuwa na bashi kuɗi kuma babu abin da ya same shi.
To shikenan, tunda dai na fuskanci wannan maganar ba za ta iya warwarwa a nan ba. To abin da ya fi shine miƙa ku ga hukuma. In an je su can to a san yadda aka yi aka gano gaskiya.
Wayo Allah, wayo Allah, Allah ku rufa mu asiri, na shiga uku na lalace.
Malama, ya sunanki?
Suna na Saude Alhaji Tanimu.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Daga wani gari kike?
Daga nan wani gari ba sani gaba da gari.
Me kika zo yi wajen malam?
Ƙawata ce ta kawo ni wurinsa, ni ban ma san shi ba.
Ita kawai taki a wani gari take?
A nan garin mu take.
Ya sunan mijinki?
Sunan mijina Alhaji Tanimu, kuma shi ɗan kasuwa ne, fatauci yake zuwa birni.
Ina ji abin da kika faɗa. Yalla bai. Yanzu magariba ta kusa. Maka ba za mu iya zuwa garin nan yanzu ba, amma ku tafi da abin ya koyi za ku ji saƙo.
Ko ba laifi.
Ina fata mai ce. Sergeant.
Yes, sir.
A tafi da ta sel. A haɗa ta da gurin nan.
Okay, sir.
Malam, ga nono na kawo ma ka sha. Amma kafin ka sha na tambaye ka mana. Anya ka ku ji abin da ya faru da Malam Zalimu?
Habiba, na san komai. Amma ni abin da yake bani tausayi shine matar da aka riƙe kuma babu laifinta a ciki, ba ta da hannu a cikin wannan lamarin gaba ɗaya.
Kamar ya malam, menene abin tausayi ga wannan matar bayan zuwa ta yi ta sace shi, Allah ya tona asirinta?
Wallahi Habiba, babu hannunta a ciki. Kin san kowa ya iya shu'umanci, amma tsoron Allah shi ke sa jikin mai lakwas miki. Bara na faɗa miki gaskiya, abin da Malam Zalimu ya yi min shi na fara ramawa.
Oh, daman haka ne?
Haka ne, kuma kaɗan ya gani in har bai daina iya shegen nan a gari ba.
To malam, ya kamata a ce to ai ka kuɓutar da wannan mata daga zargin da jama'a suke mata. Ko da yake ba zai yi ka bayyanar wa jama'a akan kai wa Malam Zalimu wannan abun ba.
Habiba, ba na tsoron wani mutum ya san cewa ni ne na yi wa Malam Zalimu haka. Don haka karki damu, na san hanyar da zan bi in kuɓutar da matan nan daga zargin da ake mata. Ki tashi ki nemo min tawada da takarda. Zan rubuta wasiƙa zuwa gidan.
To mai gida.
Baiwar Allah, me yake tafa da ke?
Allah ya taimake ka ranka daɗe. Mai gidana ne ya aiko ni.
Wane ne mai gidan naki?
Malam Nafi'u ne na unguwar Yamma.
To, na unguwar Yamma ke.
Eh. Ya bani wannan takardar ya ce in kawo maka kuma a dore a karanta saboda takardar na da muhimmanci.
Karanta ta.
Bayan gaisuwa da girmamawa a gare ka, ya gida ya iyalinka ya daɗe. Na samu labarin abin da ya faru da Malam Zalimu, har kuma ana zargin wata mata da ta zo daga garin Sani. Kuma abin ya kai ga ofis ɗin 'yan sanda. Allah ya taimake, babu ruwan wannan mata abin da ya faru, don haka ina ba da shawara a sake ta. Don kuwa ba ita ce ta aikata wannan aiki ba. Ni ne na yi masa wannan aiki sakamakon gundar da ya yi mini. Idan ana buƙatar ƙarin bayani za a iya nema na, a shirye nake da na yi. Daga naka mai biyayya a gare ka, Malam Nafi'u na unguwar Yamma. Allah ya taimake ka, Malam Nafi'u na unguwar Yamma.
Shikenan, shikenan?
Shikenan.
To ki tashi koma ki, idan kin je ki ce ina gaishe shi.
Ya jikin nasa kuma?
Ba mu ga ta zama ba. Sai ku tashi mu tafi.
Me ya faru yalla bai?
A ramukan gayya.
Me ya faru?
Idan mun je can ka ji komai.
Eh?
Yalla bai, ta'addin abin da na rubuta na riga na rubuta, yanzu kawai zuwa za mu yi a kamo shi.
A'a, ba zai yiwu a ce a je a kamo shi ba.
Yalla bai, saboda me?
Na farko dai mutumin nan ba shi da lafiya, yana kwance jikinsa ya yi nauyi. Ni abin da na ga ya kamata, zan je in sa a zo da shi fada. Idan aka zo da shi, a lallaba shi, ba tirsasa shi za a yi ba, domin a je da al'amarin yake. Idan aka ce za a tirsasa shi, to a gaskiya ba zai yiwu malam idawo yadda yake ba.
Malam, zaman mu yake, zaman hukuma yake ko zaman kansa yake za a ce ba za a yi mar wannan wace rashin lafiya ce ne malam?
A'a, to ai tun da gani ni zan lallaba shi, domin ya kamata a lallaba shi a jiya al'amarin.
Na da wani shawarar taka, yanzu ya za a kenan?
Malam Nafi, abin da yasa na ce a kawo ka, duk da na san ga lalurar da kake ciki, to amma duk da haka shine na ga takardarka, kuma mun fahimci duk yadda lamarin yake. Yanzu yaya za a yi Malam Zalimu idawo siffar da yake ta mutum?
Ranka ya daɗe, in ban da dalilin matan nan da aka kama, da ba zan bayyana cewar ni ne yi wa Malam Zalimu wannan aikin ba. Don haka a ƙyala kowa yadda yake tsakanina da shi.
Don Allah Malam Nafi'u, ka taimaka min ka dawo da malam yanda yake siffarsa ta mutum.
Bala sai a taimaka a tausaya domin a dubi halin da wannan bawan Allah ya shiga. Bai kamata a ce an bar shi haka ba.
A Malam Nafi'u, tunda an zo nan kuma mun fahimci duk abin da ya faru, to a yi haƙuri a yafe masa. Kaga shi ne limamin gari, domin yau kwana 2 kenan babu liman a garin nan.
Mayar da Malam Zalimu zuwa siffarsa ta ainihi ba wani abu ne mai wahala ba. Sharaɗi ne kawai guda biyu ko uku. Na ɗaya, a saki wannan matar da aka kama. Na biyu, sai an kai shi kasuwa an yi wasa da shi na rana guda. Sai na ukun, dole Idan ya warke, ni ma ya karya sammun da ya yi min in dawo daidai.
Shi kenan, in don wannan ne babu damuwa. Za a saki wannan mata, sannan za a je kasuwa a yi wasa da shi. Amma na san halinsa, zai iya dawowa mutum amma ya ƙi karya samman da ya maka.
Ya ma ƙi mayarwa. Idan ya ƙi, sai in mai da shi irin siffar da nake so, wataƙil ma in mai da shi bunsu.
Bayar Allah, ki yi haƙuri domin sawun ɓarawa kika taka.
A'a, ai yalla bai, babu damuwa. Na ma gode da aka gano haka. Da ba gano hakan ba, da ban san yadda zan yi ba yanzu.
Wa ba ki zan tafiya? Ai tsaya zaki har sai mun ga inda lamari ya kasance.
Yanzu ita sai a yi mata afuwa. Ke abin da ya sa yau kwana biyu ba ta gidan mijinta, kuma ga har wannan abu ya faru. Saboda haka sai ki tafi ki koma gidan mijinki.
An sallame ki.
Malam Nawi, to yanzu bar maka shi zami a yana burin ko kuwa?
Wai wa za ku bar wa shi?
A wai da malam birin.
Yalla bai kenan. Haka.
Salamu alaikum.
Alhaji, yaya na ganka haka?
Duk inda ya kamata na je neman Saude, na je amma ban same ta ba. Wai dan Allah bata gaya miki ina ta je ba?
Wallahi bata gaya min ba. Amma yanzu kana nufi bata sanar da kai kafin ta fita ba?
Wallahi Lami bata sanar da ni ba. Wai wani wace irin rayuwa ce wannan? Ya mace za ta mai da kanta kamar wata sakakkiya akuya, duk lokacin da ta ga dama sai ta tashi ta fita ba tare da mijinta ya sani ko bai sani ba.
Yanzu dai Alhaji duk ba wannan ba tukunna. A dai bari mu ji halin da take ciki kafin nan a kai ga yanke hukunci.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Na gaji.
Na gajiya.
Wai ko baba yana son ganin ka.
To, ka ce ina zuwa. Kin ji wani abu kuma. Yanzu fa na baro gidan nasu.
To, ya za ka yi? Ka je watakila wani hasken aka samu.
To shikenan. Bara in je din. Sai na dawo.
To sai ka dawo. Allah ya kare.
A abu yayi. Eh, ku nutsu, kar ku wannan ɗinmu za ku ga yadda yau ake wasa da biri. Saboda wannan abu sabo ne a garin nan, yau muka fara. Kuma muna so ba tun da kaga dai an ɗauko mu an da mu garin nan da wannan biri. Yi musu kwanciyar karuwa. Ta ga menera. Ke tai gudun kuɗi, tai gudun kuɗi, tai kar. Yawwa. Yawwa. Rigitim jam, rigitim jam. Gam gam din. Gam gam gam. Alado alado taɓaka.
Ai yarinya.
Taɓaka. Taɓaka. Alado alado. A'a kuma kai. Yawa man zalimu miƙe tsaye cap kama.
Ai yarinya. Alalo alalo. Ai yarinya. Alalo alalo. Ai yarinya. Alalo alalo. Ai yarinya.
Yawwa, kaga yadda ake. Yawwa, tafiya dan Fulani za a kiwon shanu. Kai, tashi mana. Dan Fulani za a je kiwo. Da yawa dan Fulani an je gona kan shanu su banna. Yawwa, come on Chinese. Kai, come on. Chinese guy. Ah, come on, tashi mana. Come on, tashi.
Alalo alalo. Alalo alalo. Alalo alalo. Kai yarinya. Alalo alalo. Kai yarinya. Alalo alalo. Kai yarinya. Alalo alalo. Kai yarinya.
Yawwa. To faɗa amarya da ango akan naman yaran sallah. Ya ake yi? Yawwa. A'a. Yawwa. A'a, banda cin kwala, a daina cin kwala. A'a, a'a, banda cin kwala. Yawwa. A'a, yawwa. Ya yi yawwa. Faɗa amarya da ango akan naman miya. Yawwa. Ya ake yi? Kai, yawwa. Yawwa. Ya yi.
Ra'aita allazi yukazzibu bid-din, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Billahi.
A ina nake?
Biri ka zama.
Eh?
Biri ka zama. Na zo kasuwa nake wasa da kai.
Na sani. Na sani, mai da ni gida. Dan ba zan iya tashi ba.
To. To.
Malam zalimu, na ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu, na ce malam zalimu, malam zalimu, malam zalimu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Limu.
Baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baka da yamma.
Baba, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Gidan lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla. Jiya ka zo a lokacin Saude ba ta nan. Kuma a gaskiya fi sabila mu ma ba mu san inda ta tafi a lokacin. To sai daga baya aka gaya min ta tafi gidan wata 'yar uwarta ne.
Au, ta dawo?
A wajen dawowa kuma sai ta shiga wata mota, ashe motar barayi ne masu satan mutane. To a nan dai aka yi ta gwagwarmaya, suka kwana a hannun 'yan sanda. Daga ƙarshe aka gano cewar ba tana cikin tawagar wa'annan masu motan ba ne, ita ma ka mota aka yi. To shine aka sallamo ta, ta kamo hanya ta zo.
Subhanallah. To wani gari suka kai ta?
Ni kaina na tambaye ta kamar yadda ka tambaye ni wani gari aka kai ta, ta nuna min cewar ba za ta iya gane garin ba saboda wannan hoda da suka fesa mata ya dan juya mata kwakwalwarta.
Amma dai lafiyar talau.
A'a, da Allah ya taimako gari na wayewa suka sallamo ta, ta samu ta dawo gida lafiyar ta. Allah ka ji da abin da ya faru.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Yanzu abin da ya kamata a yi, bara in shiga sai in kira wata sai ku tafi gida tare.
To shikenan baba. Ina da waje ina jiran ta.
To kana waje? To shikenan, za ta zo su same ka.
To shikenan.
Na gode fa. To Allah dan ƙara addu'a dai kuma haƙuri.
Ba damuwa.
Madalla madalla.
Ba ni da hujjar da zan karyata abin da kika faɗa. Amma duk da haka ban gamsu da bayanin ki ba. Don wannan ba shine karo na farko da kike sa kafa kike ficewa ba tare da izini na ba. Amma duk da haka zan nuna miki kin yi kuskure.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba zan sake fita ba tare da izinin ka ba. Ka yafe min dan girman Allah.
Saude, ba zan bar ki haka ba wallahi. Dan sai na nuna miki kuskuren ki.
Haba Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, ta fi haɗa ka da Allah.
Kin ci arziki Saude. Amma ina so in gaya miki ba na son haka ta sake faruwa a cikin gidan nan. Wa alaikum salam. Baiwa Allah lafiya?
Lafiya kalau. Gurin ki na zo. Na zo in gaya miki ne. Da ba dan mijina ya dawo mutum ba, da har yanzu mijina yana nan a buri, da kin shiga uku. Idan duk garin nan za a tara gatan ki ne, wallahi sai da ƙarfi na ya ƙare.
Wai me ke faruwa ne?
Kuma in duk garin nan gatan ki ne, shari'a ni da ke ban san iyakacin yadda za ta tsaya ba.
Me kika zo a gidan nan?
O biki ma san me ya kawo ni gidan nan ba. Lokacin da ke zuwa gidana kuke tsibbace tsibbacen ku da mijina, har kin faɗa kina shiga ɗakin mijina kina fitowa mijina ya zama biri. Allah ya rufa miki asiri, mijina ya dawo mutum. Da ni ba wani abin ne ya kawo ni ba. Ka shedi na zo miki kan na ƙara ganin kafarki a cikin gidana. Shine kawai dalilin abin da ya sa na zo gidanki, ba wani abu ne ya kawo ni ba.
Kada ka yarda da maganar da wannan matan ta zo ta faɗa. Duk abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne ba. Wallahi ƙarya take mun. Ni fa ban san ta ba.
To alhamdulillah. Dama ke abin da ke zuwa ke kenan? To bari ki jin ga miki. Ba zan iya zama da ke a cikin gidan nan kina jawo fitintunu kala kala ba. Saboda haka ki tafi gidanku na suke ki saki uku.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ni ban san ta ba. Dan Allah ka taimake ni.
Na riga na faɗa. Ba na son ganin ki, ki tafi kawai.
Malam Zalimu, duk abin da ya faru a garin nan ba wanda ya haifar da hifa ce kai. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To, Allah ya gata malam. Ga ka ga malam Zalimu. Ina son ku yafe wa juna duk abin da ya faru. Kar in sake jin wani abu da ya faru kwatankwacin abin da ya gabata a baya.
Ni ban nemi rikici da Malam Zalimu ba, shi nemi rikici da ni, don haka a tsawatar masa. Domin ni bani da Nan gaba ma kura zan mai da shi in har bai zauna da jama'a lafiya ba.
To kai ka ji da kunnanka. Malam Nafi'u ya ce ka zauna da kowa a gari lafiya. Kada ka sake cutar da kowa.
Allah ya taimake ka, ina da magana. Wannan fa hukunci ni bai mun daidai ba. Ya za a ce sun sulhunta tun yanzu? Ba. Ai kamata a ce a ba su ma a ƙara musu ƙarfi su ta gabza faɗa. Tun da nake, tun da uwata ta haifin ban taɓa riƙe 2000 ba, sai gashi a wasa da burin da na yi wasa da Malam Zalimu na samu 5,000.
Kada ka damu mai wasa da biri. Idan har ya sake zan mai da shi biri. Idan kuma ya zauna lafiya da mutane da jama'a, to zan samu maka wani birin ka ci gaba da wasa da shi.
A ni haka ya mun, ni da za a samu ma a mai shi kura in ya ƙara shi kawai a mai da shi kura a bani ci gaba da wasa da shi.
A ai wannan abu ma ya zo ƙarshe. Tun da haka ne Malam Nafi'u, daga yau na ka kai ne limamin garin nan. Kai kuma Malam Zalimu na cire ka. Jama'a ya kuka gani?
A mun yadda, mun yadda. Shine daidai wannan. Kawo carbinka. Shine daidai wannan. Shine daidai.
Yanzu abin da za a yi.
A nan?
To nasa ne?
A gaban
A nan? Nasa ne? Nasa ne?
Abin da za a yi. Kai je ka na sallame ka.
Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas.
Kayin ga mana wargi a nan?
To me ma? Na riga na ce na tuɓe ka.
Shi ke nan ranka daɗe. Shi ke nan ranka daɗe.
To ka da ke shi.
A'a, ai da zai ta ba magana sa bace.
Abba, ka taimaka ka da
Na gaya ma ba zan juya ba. Sai in tsine ma akan wannan abu. Ha?
Allah baka haƙuri.
Allah ya kiyaye.
Na gaya ma sai in tsine ma wallahi.
Lafiya?
To ka san halin nake ciki? Ina cikin buƙata. A'a, kar baka juya ni ba. Kar baka juya ni.
Me faru? Me ya same shi? Alhaji lafiya?
To ai kai shikenan ma kawai.
Menene?
Ranka ya daɗe. Wannan mahaifina ne. Kusan wata 6 kenan ya samu wannan sahara ta tafiya da baya da baya. Mun yi da shi ya faɗa mana wa ya sa shi wannan sarar yaƙi. Da ƙyar muka samu ya faɗa mana wani ya ce a nan gurin yake.
Neman biyan buƙata
a wannan ƙauye.
Wane ne?
Boka Zalimu.
Boka Zalimu.
Ni sheshi Zalimu nake, Shek Zalimu nake. Ni sheshi Zalimu nake.
Malam Zalimu.
Arama.
Wane ne yi wannan aika-aikar?
Ai ba zan ma musu bani ne.
Wane ne yayi?
Na ce ba zan maka musu bani ne na.
To kai gaggawar mai da shi yadda yake. In ba haka ba.
Kuma ai magana ta ƙare. Arama, arama, ai magana ta ƙare. Ka ci gaba da tafiya ka yadda kowa yake tafiya. Eh.
Shikenan ka ci gaba? To ya buƙata kuma za ta biya ko?
Tana nan.
Za ta biya?
Eh.
Wace irin buƙata?
Kowa mabukaci ne a gurin Allah.
Na ce wace irin buƙata?
Kowa yana da buƙata a wajen Allah, ita ke nan magana. Biyan buƙata sai Allah. Malam Nafi, in ka kallo ni ka rinka yar fara'a. Na dan ji sawaba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A garba kallawa yana nan?
Abin
Garba Barka dai.
A'a. Barka dai.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Gidan lafiya.
Madalla.
Ya aka je jama'a?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Akar makallahu, na zo maganar haƙƙin ɗan uwana da ya mutu ya bawa 'ya'yansa gonaki da gida. Shine na zo don na ji labarin an ce an saida guraren nan. Shine na zo in tambaya in ji tabbas ɗin hakan ne?
Ya?
Sai a warware ciniki ko kuma a kawo kuɗi.
Au, au, da can bai isa tun a baya baka tuhuman ba, sai yanzu da kaga nayi sanyi.
Lokaci ne bai ba, lokacin kuma yanzu ya zo. Ba fa sa'in sa zo ne da kai ba. In za a bani kuɗin nan a bani, in ba za a bani ba zan zo samu sabon liman in gaya masa Malam Nafi'u.
Zo, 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 Allah, zo, zo. Ha? Me kake nufi ne?
Abin da nake nufi kenan.
Eh?
Sai in je in gaya sabon liman. Shi ya san haƙƙin marayu sai ya bani.
Ba sai an yi haka ba. Ba sai an yi terere ko an yi bankaɗe bankaɗe an yi tone tone ba. Ni kai na nan na san hakkin marayu. Bari in ɗauko ma kuɗin gonan nan da na gidan in baka.
To shikenan kuwa.
Allah ma kansa ba zai bar wanda ya cuci ya ci kuɗin marayu ba. Ai na sani. Na sani. Ni ma kuma ina guje kaina, Allah ya kama da hakkin marayu. Ina guje kaina. Eh, ba sai ka yi min terere ba. Bari a kama.
Allah mun gode maka. Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu wannan mutumin inda da ne ni.
Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu. Carbinsa guda takwas, tabarminsa guda takwas, buzunsa guda takwas, alkyabbarsa guda takwas, rawaninsa guda takwas, littafinsa guda takwas, ga matansa guda takwas. Haba! Malam Zalimu, kai, Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu, Malam za, Malam za, Malam Zalimu. Alkadarinka guda yake, kuma karyewa yake, haka alkawarin Allah yake. Kai! Malam Zalimu, zalunci, Malam Zalimu.